Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka fara sa'insa tsakanin Nazara da kuma Taidara. Shi Nazara yana ganin Taidara shi ne ya ɗebe masa gawarwaki da aka bar masa gado. Shi kuma Taidara yana bayyana masa cewa wannan gawarwaki nasa ne ya kai musu ajiya. Matakinsa ne bai kai ba, shi sa bai sani ba. Ban yadda ba, in ji Nazara. Da a ce maganarka akwai gaskiya a ciki, to da Baba Dalda ba zai mutu ba sai ya bayyana min. A lokacin idanun Nazara suka ƙara faɗa kan Ahmad. Eh to, amma tun da ka faɗa, me zai hana ka bani hujja? Idan na gamsu to tabbas zan aminta kuma zan nemi afuwarka. Duk hukuncin da ka yanke a kaina zan ɗauka. Tadara ya yi shiru yana kallon Nazara kamar yana tunani. Bayan ɗan lokaci ya ce, yanzu dai ka ga Baba Dalja da Micro Abbas da duk wanda aka ƙulla wannan yarjejeniya da su sun rasu. Amma akwai Bihanzin wanda yana daga cikin wanda na bawa ajiyar. Idan ka yarda, me zai hana a tambaye shi? Nazara ya ɗan yamutse fuska, a ransa yana tunanin me alaƙar Tadara da Bihanzin. Shin Ahmad da Bihanzin ba abokan gaba ba ne? To amma me Tadara yake yi da Bihanzin? A lokacin sai ya murmushi ya ce, haha, wato ka kira Bihanzin saboda ka san babu hanyar da za mu gana da shi. Sannan kuma ko da mun gamu da shi zai yi wuya wani ya yarda da abin da Bihanzin zai faɗa. Da dama suna ganin babu wani maƙaryaci sama da Bihanzin a wannan zamani. To a nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Tadara ya mutse fuska. Su dai sauran mutanen da ke gurin sun kasa gane me yake faruwa. Sai su kalli Nazara sannan su juya su kalli Tadara. To shikenan, idan baka yarda da Bihanzin ba, me zai hana a tambayi na cikin kabarin? In ji Tadara. Nazara ya gyaɗa kai cikin dariyar mugunta, dama dai abin da yake so ya ji kenan. A cikin na kabarin akwai Rafiyan Kibari, wanda shi ne kakan Baba Dalja. An yi ittifaƙi duk Rafiya babu wanda ya kai shi ƙarfin izza da buwaya. Tabbas in dai Tadara ya sake ya tashe shi, to alkadarinsa ya karye. Rafiyan Kibari shi kaɗai zai iya kashe Tadara da duk wanda yake cikin ɗakin a halin yanzu. Idan littattafan tarihi da suka zo a daular Rafiya gaskiya ne, to Rafiyan Kibari yana daga mutane 10 da suka kafa gabaki ɗaya daular, yana daga cikin mutane 10 da suka kafa gabaki ɗaya jami'ar Babila. Duk wannan duwatsun da za ka gani suna lilo a kan iska idan ka shiga makarantar, Rafiyan Kibari shi ne ya samar da su. Fasaharsa ita ce ƙololuwar fasahar nauyi. Idan ya cire wa abu nauyi, to ya riga ya ciru. Idan kuma ya samar ya kuma ƙara wa abu nauyi, to wannan nauyi ya riga ya ƙaru. Ta haka sarkin yake sarrafa gaskiya ta ƙarfin tuwo. Na amince, in ji Nazara. In dai aka tashi na cikin kabarin ya yi magana, to zan yarda da abin da ka faɗa. Tadara ya ja numfashi ya ce, zan tashi mutum ɗaya daga cikin mutane huɗu daga Rafiya. Za ka zaɓi wanda zan tasa a cikinsu. To amma akwai sharaɗi. Idan ya tashi ya tabbatar ni ne ubangidansa, to kai kuma za ka dawo ƙarƙashin tawagata, ka dawo ka ci gaba da yi min biyayya. Ka amince? Zara ya matse fuska. Ya san abu ne da ba zai yiwu ba a ce Rafiyan Kibar ya yi wa Tadara biyayya. A lokacin sai wata dabara ta zo masa. Ya buɗe baki ya ce, na amince da sharaɗinka, to amma ni ma idan ta bayyana na cikin kabarin ba sa tare da kai, to za ka dawo ƙarƙashina ka yi min biyayya. Ka yadda? Dukan wanda ke wajen sai da ya dubi Nazara cikin mamaki. Irin wannan ƙarfin zuciya, dukansu babu wanda zai iya faɗa wa Tadara haka, to amma ga Nazara ya faɗa. Shin ko Nazara bai san waye Tadara ba? Rabi ta ƙura wa Nazara ido tana nazarinsa. A lokacin ta fuskanci tabbas Nazara ya san me yake yi, kawai dai tsabagen ƙeƙashewar zuciya ce. To amma a ganinta babu wayo ko dabara ga mutane irin su Nazara su takali mutane irin su Tadara. Na amince, in ji Tadara. A lokacin A cikin zuciyarsa yana ƙara ƙiyasta izzar Nazara, shin da gaske yaron ya cancanci ya zama a cikin tawagarsa? Kasancewar Tadara ba kowane karabutin ma'aboci izza yake kula da shi ba. Bayan dai dogon lokaci ya numfasa ya kuma tashi tsaye. Rabi, dama na ce zan nuna muku shirina, ku biyo ni. Da wannan suka danna kai cikin gidan, Tadara yana gaba su kuma suna bin sa a baya. Ƙofa ta farko da suka je babu kowa a gurin, Tadara ya danna kansa ciki, ya sa mukulli ya buɗe ta. Akwai matattakala wadda ta yi ƙasa, suka bi matattakalar suka sauka ƙasa. Ƙaton falo ne wanda ya ma fi falon da suka baro girma. Abin mamaki, akwai ƙaton rafi a tsakiyar wannan falo wanda aka gina shi da jan dutse aka kewaye. Ruwa garai-garai yana gudana a cikin wannan rafi, ga kuma kifaye masu launi daban-daban suna ta yawo. Daga bayan rafin akwai ƙofofi guda uku a ɓangaren dama da kuma wasu ƙofofin guda biyu a ɓangaren hagu. Tadara ya tafi kai tsaye zuwa ƙofa ta tsakiya a ɓarin dama ya tura ya shiga ciki. Doguwar baranda ce ta wuce har can cikin gidan. Ga dukkan alamu akwai makeken gida irin gidan ƙasan nan da Tadara ya gina ba tare da kowa ya sani ba. Duk binciken da Nazara ya yi a kan wannan gida da wanda suka gina shi da kuma wanda suka fara kwana a ciki da ma wanda suka siyar da shi, binciken bai nuna akwai wani gidan ƙasa a ciki ba. Hasali ma kai, kafin Tadara ya sayi gidan, gidan kwana ne na otal, saboda haka kusan kowa ya san yadda samfurin gidan yake, amma kuma yanzu ga wani gidan a ƙarƙashin ƙasa ya gani. Sai da suka shafa minti 10 suna tafiya sannan suka zo ƙarshen wannan baranda. A lokacin suka iske wani babban fili wanda aka gina da sinadarin yani zalla, babu abin da wajen yake yi sai ƙyalli. Ƙofa ɗaya ce a filin wadda take can nesa da su. Tadara ya wuce cikin ƙofar, suna shiga ciki suka tarar da abin mamaki. Za ka iya cewa wata babban maƙabarta ce kurum a wajen. Fili ne iyakacin ganinka ko'ina ka hanga akwatunan gawa ne, wasu a saman wasu. Aƙalla idan ka ƙiyasta za ka ga akwai akwatunan gawa sama da 1000 a wajen. Cikin akwatunan akwai wasu akwatuna guda 20 daga farko wanda aka ware aka ɗora a kan gadon aba'i. Kai ka ce ana nuna ma cewa wannan akwatuna guda 20 sun fi ragowa. Kai tsaye Tadara ya ja su wajen wannan akwatuna, ya nuna wasu akwatuna guda huɗu ya ce, Nazara, wannan su ne akwatunan da na ɗauko daga rafiya. A ciki sai ka zaɓi wanda kake so a tayar maka, idan kuma ka san sunansa to ka faɗa. Har yanzu mutanen da suke gurin ba su farfaɗo daga dogon mamakin da suka shiga ba. Shin dukkan wannan gawarwaki mayaƙa ne manya ma'abota izza wanda Tadara ya tara ya ajiye? Idan kuwa haka ne, to da gaske ya shirya faɗa da Ururu. Nazara ya girgije ya matsa kusa ya ce, Rafiyan Kibara nake so a tasa. Jin sunan ya sa Tadara ya ɗan yi shiru kafin ya janyo akwatin tsakiya, ya ɗora yatsa a kai ya kuma zana ɗalasimi. Nan take akwatin ya fara haske. Bayan minti guda, akwatin ya buɗe da kansa. Wani tsoho tukuf ya bayyana a cikin akwatin yana kwance. Ko da yake zai fi kyau a kira wannan tsoho da gawa maimakon ma dai a ce masa wani abu. Domin kuwa dai duk jikinsa a bushe yake kamar wanda ya yi shekaru da mutuwa. Zai yi wuya ka kula akwai fata ma a jikinsa idan baka ƙura ido ba. Ba don komai ba dai saboda fatar ta bushe ta yi ƙayau-ƙayau. Dukkan tsokar jikin wannan mutumi ta riga ta bushe ta yadda ɗan abin da ya rage bai taka kara ya karya ba. Kana ganin ƙasusuwan ƙirjinsa da na cikinsa saboda dai rashin tsoka a jikinsa. Irin wannan hali babu wanda zai yi tunanin wannan mutumi zai buɗe ido ya yi magana. To amma kuma abin da ya faru kenan. Mutumin ya buɗe ido ya kalle su sannan ya yi murmushi. Ganin murmushinsa ya sa kowa ya ja da baya cikin tsoro. Wato maimakon murmushin sai kawai suka ga kamar zai cinye su, kamar wata kura ce kawai ta buɗe baki ta kawo musu hari.
Saboda haka, saboda ƙonewar fuskar tasa, babu abin da ake gani na kamannin wannan mutumi sai ƙasusuwa. Shi kansa Nazara wanda ya san wannan mutumi a hoto bai gane shi ba. Hakan ya sa ba shi da wata hanya wadda zai yadda shi ne Rafiyan Kibari. Tsohon ya miƙa hannu ya riƙe gefen akwatin da niyyar ya fito, to amma kuma ya kasa. Babu ƙarfi a jikinsa ko kaɗan. Shekarun da ya yi a cikin akwatin sun sa akwatin ya zuƙe dukkan izzarsa. A lokacin abin mamaki ya faru, sai kawai aka ga akwatin ya fara narkewa zuwa haske. Hasken ya shige jikin tsohon, a kan idon kowa tsoka ta fara fitowa daga jikin ƙasusuwansa. Tsohon yana cikowa fatarsa tana yin haske, tana kuma komawa irin ta mutane. Cikin minti 10 akwatin ya ɓace, shi kuma tsohon ya dawo daidai da siffarsa irin ta da. Dukkanin izzarsa wadda ta ɓace ta dawo. Nazara ya zaro wani zane daga aljihunsa ya duba, abin mamaki zanen da mutum-mutumin kamar su ɗaya sak. Nazara da Asibu da Jandoki suka zube a ƙasa cikin biyayya da bauta. Wannan mutum shi ne Rafiyan Kibari wanda ya raini daular Rafiya tun tana ƙarama har ta girma, kuma shi ne kaka a wajen Rafiyan Daljari mahaifin Nazara, kuma da shi aka kafa jami'ar Babila. Dubin gaisuwa da jinjina ga Sarki Rafiya, in ji Nazara cikin ladabi. Wannan bawan jikanka ne mai suna Rafiyan Nazara, ɗa a wajen marigayi Rafiyan Daljari. Akwai imani a cikin muryar Nazara, ya san cewa duk da a halin yanzu babu tsufa a fuskar Rafiyan Kibari, to amma ba na yau ba ne kuma ba na jiya ba ne. Idan bai yi sauri ya bayyana kansa ba, to akwai yiwuwar fushin da zai shafi Tadara shi ma ya dawo ya shafe shi. Waje ya yi shiru ana kallon gawar da ta tashi. Rabi da Fatima da mutanen da ke tare da su kawai sai suka ja baya suna kallo. Shi kuwa Tadara yana tsaye bai motsa ba, kan fuskarsa babu canji ko kaɗan. Kai ka ce dukkan abubuwan da suke faruwa dai a wajen ba su shafe shi ba. A lokacin sai wani babban abin mamaki ya faru. Rafiyan Kibari ya zube a kan gwiwowinsa a gaban Tadara. Barka da warhaka Tadaran Laisi, masanin kinar Big babbar izza. A? Kowa ya buɗe baki ana kallo. Wai shin dattijan Tadara yake gaisawa a kan gwiwoyinsa? Babu wanda abin ya fi shafa irin Nazara, kakan babansa ne a ƙasa yana gaisuwa. A lokacin sai gwiwoyinsa suka yi sanyi ya kasa tashi. Wai shin waye Tadara? Tadara ya ja ɗan numfashi. Rafiyan Kibar masanin nauyi da sarari. Ka yi haƙuri, na san lokacin tashinka bai yi ba. A tsari sai Isaman Laisi Albilbasi ta fara tashi sannan za ka farka. To amma akwai aiki da za ka yi na gaggawa a daularka ta Rafiya. Maƙiya masu baƙin ido sun ƙwace mulki daga hannun jikanka Nazara. Ina so a dawo masa da mulkin sannan kuma a kula da shi har zuwa lokacin da za ka ji bayani daga gare ni. Rafiyan Kibari ya dunƙule hannu ya ɗora a kan ƙirji cikin gaisuwa da biyayya. An gama, mai bayi mai iko. Sai a lokacin Kibari ya juya wajen Nazara da kuma mutum biyun da ke bayansa. Ko kaɗan baya shakka baya kokwanto cewa jininsa ne, domin dai yana jin izzarsu tana tashi da kuma ƙarfin jininsu. Ya daka musu tsawa. Me kuke yi haka ba za ku yi godiya ba? Maza ku yi ladabi a gaban na farkon lokaci kafin na kabari su yi fushi da iyayenku. Nazara ya ji kamar ya fashe da kuka. Fuskarsa ta yi jajawur. Ya zo ne domin ya karɓi abin da Tadara ya ƙwace masa. Ta yaya zai yi tunanin kakanninsa ma mabiyan Tadara ne? Shin har yanzu akwai tarihin da bai sani ba kenan? Dole haka saurayin ya juya wajen Tadara ya risina. Dubun godiya nake yi da wannan karramawa da aka yi min, shugaba Tadara. Sai dai kuma kana jin kalmominsa, ka san da ƙyar Nazara ya furta su. Jin hakan sai Rafiyan Kibari ya fusata, ya ɗaga ɗan yatsa ya nuna Nazara da niyyar ya yi masa ladabi. A lokacin Tadara ya ɗaga hannu ya dakatar da shi. Ina ganin ya kamata ku kama hanya yanzu.
Tsohon da bai daɗe da tasowa daga kabari ba ya miƙe cikin ladabi, "An gama, shugaba." Shi kuwa Nazara gumi kawai yake yi. Daga ɗan ɗaga hannu da nuna shi da Rafiyan Kibar yayi ya fara jin bugawar zuciyarsa ta canza. Jinin da yake zuwa ƙwaƙwalwarsa ya ragu. Ya zo a tarihi cewa Kibar yana iya amfani da fasahar nauyi ya tsayar da jinin bil'adama a cikin jijiyoyinsa. Wataƙila da a ce Tadara ya rabu da shi, da tuni Nazara ya isa lahira. A lokacin Nazara ya haɗiyi yawu ya miƙe tsaye. Ba shiri duk su ukun suka bi bayan kakan nasa suka kuma fice. Sai dai kuma duk da abin da ya faru, za ka iya cewa Nazara bai fita da baƙin ciki daga wannan waje ba. Ko babu komai ya samu abin da yake nema. Kai, za ka iya cewa ma ya ma samu sama da abin da yake nema. Duk wani shiri da Nazara yake yi, yana yi ne domin ya gaji mahaifinsa ya kuma samu daular Rafiya. Zuwansa wannan waje da kuma hari da ya kawo wa Tadara duk don ya karɓi gawarwakin da Baba Dalja ya bar masa ne. A tunaninsa idan ya tashe su za su taimaka masa wajen ƙwace daular Rafiya daga hannun Bihanzin da Ƙururu. Amma kuma a wani yanayi mai ban mamaki sai Tadara ya tashi ɗaya daga cikin na akwatin ya kuma ba da umarnin a bashi daula ba ma tare da ya tambaya ba. A haka za ka iya cewa nesa ce ta matso kusa. Duk wani shiri da Nazara yake ƙoƙarin yi da haɗa kai da Ahmad da yake son ya ci gaba da yi, yana so ne ya yi domin dai ya ƙwaci daular. A yanzu kuma burinsa ya riga ya cika. Ba ma tare da ya tambaya ba, Dattijo Tadara ya cika masa burinsa ta cikin ƙarfin iko. Shin Nazara yana da kokwanto a kan Rafiyan Kibar zai iya ba shi daula? A'a, ko kaɗan baya kokwanto. In dai labarin fasahohinsa da ake faɗa gaskiya ne, to tabbas ko da Bihanzin yana nan a Sisiya ba zai hana ya ƙwaci daular Rafiya ba. Ƙururu kuwa babu abin da za su iya sai dai su sauko da Ashura. Wanda kuma hakan zai yi wahala duba ga cewa ba su daɗe da kammala wani yaƙi a doron ƙasa ta biyu ba. Ko babu komai Rafiyan Kibar mutum ne wanda ake ganin ya kai girman Micro Abbas a fannin izza. Bayan dai sun fito waje, sai hadimin gidan Firahu ya bi su da gudu. Yana zuwa ya miƙa wa Nazara hatimi, sannan ya risina cikin ba da haƙuri ya ce, "Ka yi haƙuri, mutum uku da suka yi taurin kai sun mutu, amma duka ragowar suna ciki a cikin wannan hatimi, mun alkinta su." Eh, Nazara ya buɗe baki. Sai a lokacin ya tuna bai ga tawagar da ya zo da ita ba. Tun sanda ya matsa airit ɗin da ke aljihunsa suka bayyana, sannan kuma suka kawo hari gidan. Kafin Nazara ma ya shiga cikin ɗaki wajen taron da Nazara suka zauna da Sirabi, ya ji ƙarar takobi wanda hakan yake nuna mutanensa sun riga sun fara kawo ɗauki gidan. Amma bayan 'yan daƙiƙu bai ƙara jin motsin ba. Shin hakan yana nufin kaf an ɓoye su kenan a cikin wannan hatimi da ke hannunsa, an ci cille da su wata duniya? Mutum ƙasa da 20 da ke cikin gidan sun gama da mutane 1000 zaɓaɓɓu daga daular Rafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai da a ce Nazara ya san abin da ya faru, ya kuma san cewa mutum ɗaya ne tal ya gama da mutanensa a cikin daƙiƙa 3, to da tabbas ya fashe da kukan takaici. A lokacin dai Nazara ya karɓi hatimin sannan suka juya suka tafi. A ransa yana cewa babbar wautar da ya yi a duniya ita ce ta kawo Tadara hari. Ko kaɗan bai yi tunanin zai iya cin galaba a kan Tadara ba tun ma kafin ya zo. To amma kuma ya yi tunanin zai iya amfani da yawa ya sace akwatunan da Tadara ya ɗebo. Dama shirinsa shi ne wasu su silale a yayin da ake faɗa su nemi akwatunan su ɗebe su. Daga nan sai kuma su silale su gudu. Yana tunanin tabbas yana da ɗan ƙarfin da zai iya tare Tadara har mutanensa su iya sace akwatuna. Amma ko kaɗan abin bai yi yadda yake so ba. Mutanen da ya haɗu da su sun riga sun shallake tunaninsa. A cikin gidan ƙarƙashin ƙasa kuwa Tadara ne ya juya wajen Rabi ya ce, "Me zai hana na haɗa ku da ɗaya daga cikin mutanena wanda zai taimaka muku wajen kare daular Micro Nomada? Tabbas zan iya magana da ikon gaskiya na ba da umarni daga nan.
Amma ba kya tunanin lokaci bai yi ba da zan fara shiga cikin al'amuran bayi? To a nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.